Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Laure take ta ɗoki na zuwa birni da za su yi, tunda inna ta samu su ranar tafiya. Lauren kuma ta zaƙe da lissafi na kwanaki, har inna ta ce mata kada ta gaya wa kowa, idan har ta sake ta faɗa sai ta fasa zuwa da ita, inda ita kuma Lauren ta ja baki ta yi gum saboda ƙaunarta da zuwa birni da take yi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ranar wata Laraba cikin dare, Laure ta farka. Sun saba tashi daidai irin wannan lokacin suna gabatar da sallolin nafila, har ya zama Laure ta saba lokacin na yi za ta farka. Wani lokacin ta tarar da innar ta fara sallar, wani lokacin kuma ta riga innar tashi. Yau har ta yi wa alwala inna bata tashi ba, don haka ta soma tashinta. Innar cikin muryar rauni ta ce da ita, "Ki yi sallar ki Laure, yau bana jin daɗi, ba zan iya tashi ba." Laure ta durƙusa gabanta ta ce, "Inna, me ya same ki? Ko na kirawo kawu Bala?" "Kyale shi, ki yi sallar ki, ki yi min addu'a. Duk abin da muka saba yi da ke na ibada, ko ba ni ki yi abinki. Ki ringa kai kukanki ga Allah, shine kaɗai mai amsa addu'a, mai biya wa mutum dukkan buƙata." "To inna," cewar Laure. Laure ta tayar da sallah, sai da duk hankalinta ya kasu inda innar ke ta kwara amai. Daga ƙarshe dai sai ta yi sallama, bata tambayi innar ba, kawai ta fita ta dinga bugawa kawu Bala ƙofa. Shi ma a firgice ya tashi saboda wani irin mafarki da yake yi. Ya fito ta gaya masa inna bata da lafiya. Da torchlight ɗinsa ya haska, inna na kwance a gefe, idanunta har sun soma juyewa. Maryamu ta biyo bayansa, ita ke gyara wa inna jiki, Laure na gyara wajen. Bala ya jika mata maganin amai, amma yana ɗora mata yana dawowa. A daddafa suka bari asubahi ta yi, saboda ya san ko ya fito cikin daren ba zai samu mota ba. Aka samo mota suka wuce da ita asibiti tare da Abu da Laure, wadda ke ta fitar da hawaye tun dare. Yau ga Laure a birnin, amma saboda tashin hankali ta ma manta da zancen birni aka shigo. Asibitin Murtala da ke cikin birnin Kano aka kai ta, likita ya kwantar da ita, an sa mata ruwa da allurai. Laure ta yi muzu-muzu da carbin inna a hannunta, addu'a take Allah ya tashi kafaɗin inna. Har gari ya waye kowa na karyawa, amma Laure ta kasa sa komai a bakinta, ta kasa matsawa daga bakin gadon inna. Duk wata zirga-zirga Abu ce da Bala ke yi. Wajen ƙarfe 2 na rana Laure na sallah ta jiyo salatin inna, inda ta yi saurin yin sallama ta nufi gadon inna. Idanunta sun buɗe ta ce, "Laure, ina ne nan?" "Inna, asibiti aka kawo ki." "To ina Maryamu da Bala?" "Tana gida Maryamu, amma bari na kirawo miki innar Indo." Abu kenan mahaifiyarta take nufi da kawo Bala. Ta fita da sauri, suna zuwa suka cika da murna. Ta ce a tayar da ita zaune, suka taimaka mata ta zauna. "Amma da kun mai da ni ɗaki na da yafi, ba na son zaman asibitin nan." "To idan sun ga cikin naki yayi kwari ai za su sallame ki inna. Yanzu dai me zaki ci a kawo miki?" cewar kawu Bala. Bata amsa ba, ta dubi Abu ta ce da ita, "Ke yar nan, Laure ta ci abinci kuwa?" Abu ta sun kuyar da kai ta ce, "Ta ki cin komai inna." "Ai na san za a yi haka. Ke ba na son gidadanci, na gaya miki. Ki ja yarinyar nan a jiki, ki kula da damuwarta, ki ba ta kulawa irin ta uwa. Bala, kawo min shayi." Bala ya miƙe da sauri da farin ciki ya je ya siyo mata shayi, ta ɗan kurɓa ta miƙa wa Laure.
Murna a wajen Laura ba a magana saboda ganin innar ta fara warkewa. Sai ga 'yan garin su mota guda, dama inna ta mutane ce, yadda suka ga jikin da sauƙi duk sai suka samu ƙarfin gwiwa, duk da sai da ta yi ta neman gafara kowannen su tare da Laura suka tafi. Inna ta ce ta bi su ta kintsa jikinta sosai, gobe sa taho da Kawu Bala. Ta amince da hakan. Sai dai da sanyin safiya ta tashi tana shirin koma asibiti, ta ji tsayuwar mota a ƙofar gidansu. Sai ga Abu ta shigo tana kuka tana nana ta salati, wai inna rai yayi halinsa. Bayan tahowarsa cikin dare ciwo ya tashi, ta dinga shakuwa mai ƙarfi, nan aka zara ran Laura. Ba ta san lokacin da ta silale ƙasa ba, tana wani irin ihu da kururuwa. Nan da nan gidan ya ɗinke da jama'a, duk wanda ya zo sai ya tausaya wa Laure. Jama'a da dama ma cewa suke yi ita aka yi wa mutuwa, kuka ya zama dole a kanta. Haka duk jikin Laure ya yi sanyi sosai, ko magana ba ta sanyi sai jan carbi. Duk wani abin da suke yi tare da inna ko wanda take mata faɗa take yi shi a yanzu da kanta take yi da zarar ta ga lokacin yin sa yayi, musamman sallah da karatun Alkur'ani, nafilar cikin dare, wanke kayan sawarta a kan lokaci, tsaftace ɗakin inna, kula da dabbobinta ba sai an saka ta ba. Haka har aka yi bakwai. Ranar da aka yi bakwai an yi sallar isha'i tana tuwon dare. Abu ta ce da ita, tashi ki haɗa dukkan kayan ki, gobe sammako za mu yi tare, za mu tafi can gidan da nake da ki. Tana nufin gidan mijinta. Laura ta kasa rufe baki tana kallanta da mamaki. Gidan da ko da bakuntar wuni ba ta sanyi a cikinsa, a cuɗar da yara da manya, ga ƙazanta, uwa uba abin da ta sani baban su Indo mafaɗacin mutum ne, ko ita innar ta baya shayanci mata mutunci a gaban kowaye, bare 'ya'yanta da ita kanta. Ta riƙe baki cop. Innar Indo, ni dai a bar ni a nan, ai zama bai kama ki ba tunda ba kya shiri da Maryamu. In ba za ki bi ni ba sai dai ki koma can Rimaye wajen babanki. Laura sai ta fashe da kuka. Abu ta ce da ita, ko kukan jini za ki yi dole ki zaɓi ɗaya, in ba dan halinki ba yaya za a yi yaya guji zama da ke a gidan nan? Amma ban ga laifinsa ba, maganin kada a yi kada a soma, in ya bar ki sai ki kashe masa aure. Idan Maryamu ta yi haƙuri dan ganin idan inna yanzu fa ai ba za ta jure ba. Laura cikin muryar kuka da rantsa-rantsa take cewa ta daina raina Maryamu, za ta yi mata biyayya. Inar Indo ta ce sai kuma ki ta fice ta barta a ɗakin. Tana jiyo sautin kukanta, ita da kanta tana jin tausayin Laure yanda ta saba da sangarta cike da gata, irin rayuwar da za su fuskanta a gidan. Tabbas maraici ya kama Laure, ba na rashin uwa ko uba ba. Rayuwarta za ta samu canji matuƙa irin wanda ita ma ba zai yi mata daɗi ba. Tana gindin murhu tana iza wuta, ita ma sharar ƙwallo take yi. Mutuwar inna wani babban al'amari ne a rayuwarsu, daga ita har Laure. Baki ɗayan daren Laure kasarin tsawa ta yi, sai dai bata manta da gargaɗin wasiyar da inna ta yi mata ba na roƙon Allah a cikin dare yana yaye dukkanin matsala. Saboda haka taitayin na filfili cike da addu'ar Allah ya kawo mata mafita a zaman gidan mijin mahaifiyarta da za ta yi. Kafin wayewar gari sun kammala shiri saboda sammako suke so su yi. Suna gama karyawa suka ɗunguma zuwa gidan su Indan. Mai ta share gidan tas, aka kulle ɗakin inna. To wannan kenan. A can wani ɓangaren kuma da sanyin safiya ne Alhaji Abdullahi Abdulmalik yana tare da Hajiya Lubuna suna shirin yin breakfast. An kawo komai, Imam suke jira. Sai dai ita Hajiya Lubuna tun daren jiya take fushi mai tsanani da Daddy. Ya kalli fuskarta, alamun sun nuna ƙarara har lokacin bata huce ba. Ya janyo hannuwanta ta fusge, ya ce da ita, "Cool down, kin kasa fahimta ta ne kawai, amma ba dan kaskanci yasa na yanke hukuncin karatun Imam a ƙasar nan ba. Amma dai mai yaron nan zai ɗauka. Me kake nufi da yin haka? Why? Idan baka son yi masa hidima tun farko ai sai ka gaya min, I will do it." Yadda ke tebur ɗin cikin fusata ya ce, "Me kike nufi da maganganunki? Yaron nawa zan kasa yi wa hidima har sai kin yi?" Ya nuna kanshi, "Kalle ni da kyau, na fi ƙarfin haka. Dalili na yana da ƙarfi, ko ba a gaya miki ba aikin fi kowa sani na. Da kin yi tunani sosai kin san bani da ra'ayin yaro na ɗaya ya ci gaba da karatu a ƙasar nan. Da kuma ina da ra'ayin hakan da na yi tun a baya." Ta ɗaura ƙafar ta ɗaya sannan ta harɗa hannayenta ta ce, "Tun jiya haka kake gaya min, amma ka kasa faɗa min dalilin yin hakan. Abin da yasa na gaya miki ma ina ganin kamar zaki fahimce ni ne, amma maganar gaskiya an fara yarfa min magana akan cewar ina ci da arzikin ƙasata amma bana kishinta, tunda ɗana ɗaya ba zan iya bari yayi karatu a ƙasar nan ba, amma ina son gwamnati ta bani damar buɗe university." Ta katse shi ta ce, "To shine me?" Ya ce, "Za su iya hana gwamnati bani wannan damar da wannan hujjar kaɗai. Ni kuma ina so kafin nan da shekaru 3 Buɗewar ƙofar ta hana shi ƙarasa abin da yake shirin yi. Ɗaya bayan ɗaya Imam ya rungume su, ya dai fuskance su akwai damuwa a tare da su. Ya soma nashi breakfast ɗin, sannan su ma suka soma yi. Bayan sun kammala ne Daddy ya tabbatar masa da ƙudurinsa. Shi ma ya ji wani iri, amma ganin yadda gardama ke neman sarƙewa a tsakanin iyayensa ya sa ya soma lallashin maman shi. "Mommy, kada ki damu, ki fuskanci Daddy, yana da gaskiya, yana son ya fita daga zargin mutane ne." Yadda ta ga Imam bai nuna damuwa ba, ita ma sai ta saki ranta. Ba da jimawa ba sai gashi suna hirarsu cikin farin ciki da nishaɗi. Dama hakan ne ke kasancewa da su duk ran da Daddy yake gari. Shirye-shiryen tafiyar Imam kawai Daddy ya sa a gaba. Tun kafin Imam ya buɗe falon mahaifinsa, ya tabbatar da cewar dukkan 'yan uwansa sun gama hallara a ciki, kuma hirar farin ciki suke kamar yadda suka saba irin wannan zaman. Yana jiyo dararrakin su, shi ma murmushin ne shimfiɗa a fuskarsa, ya sa hannu ya buɗe ƙayataccen falon da suke ciki, wanda haɗuwarsa ta kai gaban kwatance. Yana shigowa dukkansu suka maida hankalin nasu kan shi. Cike da farin ciki wajen babban wansu Jafar ya nufa, suka ɗan runguma juna. "Brother, ashe ka dawo, baka neme ni ba." Ja'afar ya dubi mamansu. "Kin ji mama, tun yaushe nake tambayar shi." Maman ta yi murmushi ta ce, "Duk nan mu ma ai zaman jiran ka ake yi, Imamu, sau nawa aka kira wayar ka baka ɗaga ba?" Ɗaya bayan ɗaya bi su dan rungume su tsari irin nasu gaisuwar Turawa, har ya zo wajen Daddy. A nan ne ya dafa gefensa ya ce, "Wani Imam, na rasa inda kake zuwa, da ka zo garin nan baka son zama a gida. Ka san mukan samu lokaci mai tsawo ba a yi wannan wunin ba." Amma ya gyara zama ya ce, "Daddy ba fa zai wuce yana gidan su Habib ba." Imam ya watsa masa harara ya ce, "Wa ya gaya maka ina can? To ni tun da na zo garin nan sau ɗaya ma na ga Habib." Daga nan suka kaure da hira cikin farin ciki ta ban dariya. Idan ka ga Daddy a cikin su sai ka ɗauka abokinsu ne ba mahaifinsu ba. Komai nasu tsarin rayuwar Turai haka suke yi. Idan Daddy yana cikin su baya nuna cewar shi wani attajiri ne ko kuma babbar gare su, domin yaran suna bashi girma, shi yasa yake sakin jikinsa da 'ya'yansa, ba wai dan shekarunsu ba su nuna ba, illa yanda yake mu'amala da su. Hira suke yi, ba sa ɓoye masa komai, har game da tarin 'yan matansu in ta kama suna bashi labari, wani abin ya yi dariya, wani kuma ya bada shawara. Imam ne kawai idan an taɓa wannan ɓangare baya magana. Ƙarshe ma ya miƙe ya koma ɗakinsa, ya ɗebo wasu invitation card, ya dawo ya zauna yana rubuta sunayen abokansu da zai bawa. Ya zauna a cikinsu ne gudun kada ya zauna a ɗakinsa a yi masa ƙorafin ya fi zama a falo. Ga yayansa Jafar da ya kai kusan shekaru 3 kenan ba su ga juna ba, yau ɗin ne ya dawo daga Germany. Ko shi ma Ammar za su kai kusan wata 6 ba su ga juna ba, yana karatunsa ne a Amurka. Rana ɗaya suka zo gidan da shi, yau kwana 2 kenan da shi kuma ya taho daga Kano yana nashi karatun. Ammar ne ya leƙa shi, "Wai me kake yi ne, Imam?" Imam ya tattare gaba ɗaya katin a hannun shi haɗe da sauke ajiyar zuciya, ya kammala ya dubi Ammar da murmushi a fuskarsa ya ce, "Katin ɗaurin aure na ne nake rabawa." Ba Ammar kaɗai ba, gaba ɗaya waɗanda ke falon sai da hankalinsu ya koma kan shi, musamman Daddy da ya kafe shi da ido cikin farin gilas ɗinsa, ya haɗa fuska kamar ba shi ke dariya yanzu ba. Imam ya yi kamar bai ga irin shock ɗin da suka shiga ba, ya miƙa wa Ammar ɗin nashi, ya ba Jafar ya ɗora wa mahaifin nasa nashi akan cinyarsa, haɗe da cewa, "Banda African time, na kusa zama mai gida." Ya soma wata irin tafiya irin ta magidanta, duk suka tuntsire da dariya banda Daddy da ko katin ma bai karanta ba. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, Daddy ya kwala masa kira, sai gashi ya juyo ya baya tsaya a gabansa ya ce, "Me kake nufi da abin da ka faɗa, Imam?" Imam bai bashi amsa ba, sai ya yi dariya ya ɗauki katin ya soma karantawa a sarari, sannan ya ajiye. "Daddy, ka je ɗaurin auren abokina ne Habib wannan satin." Ya juya Daddy ya daka masa tsawa ya miƙe tsaye. "Imam, me zuciyarka take raya maka da har kake wasan cewa ɗaurin auren ka za a yi dan za a yi ɗaurin auren abokinka?" Imam ya ma rasa amsar da zai bayar wa Daddyn saboda mamaki, har ga Allah bai faɗa da wata manufa ba. Ya kasa magana sai ware hannun yana kallon 'yan uwansa alamar babu komai su taimaka su ce wani abu. Su ma sun gaza cewa komai sai ido. Daddy ya dora da cewa, "To ni ba shashashan uba bane irin mahaifin Habib, kamar kai shekara 25 ka soma magana aure, har nawa kake, ina ka kai matsayin aure? Jini da kyau, na ga sha'awar hakan kake. Ni da kaina ban yi sha'awar iyali ba sai da na ajiye dukiya saboda tunanin jin daɗin ku, na haƙura da aure da wuri har sai da na tara abin da zan riƙe mahaifiyarku cikin daula, sannan kuma ku zamo cikin gata da wadata. Saboda haka ka sa karatunka a gaba, ka kai wani matsayin da zaka samu aiki mai tsoka wanda zaka ajiye abin duniya.
Daidai da wanda iyalanka za su samu rayuwar jin daɗin duniya. Amma irin auren Habib ai shashanci ne. Shi ina ma ya gama mallakar hankalin da har zai iya tafiyar da matar shi har da 'ya'yansa, zai yi control ɗin rayuwarsa. Ina mai tabbatar maka sai ka soma taimakon shi da hidimar gida nan da lokaci kankani bai isa ɗauka ba. Bana daga cikin irin waɗannan iyaye, in baka sani ba to 'yan uwanka su baka labari. Ba a wannan dabbancin a gidan nan. Ya juya ya fita. Imam ya kasa magana domin bai taɓa tunanin kilu za ta jawo bau ba. Duk yadda yake tunanin son karatun daɗi, bai yi tunanin abin har ya kai haka ba. Wato ko fatan ajiye iyali baka isa ka yi ba ma. Duk surutun da su Jafar ke yi ba ma jin yake ba. Zuciyarsa ta lula wani tunani na daban wanda daga jikinsa ba kwari. Ya miƙe ya wuce can ɓangaren su, ya haye gadonsa ya takure jikinsa kamar mai jin sanyi. Abubuwan da ke watan gaririya da rayuwarsa tun tasowarsa suka dinga yawo a tsakiyar kanshi tsawon lokacin da ya shuɗe. Watan azumin Ramadan, ɗaukacin musulmin duniya bakunansu a rufe suke. Cikin garin Katsina yau idan an kai azumin suna da 11 cif. Sai da tsananin zafin da ake yi ya sanya jama'a da dama jin azumin, musamman Imam da yake naɗa a cikin bargo AC na huro sanyi kamar kankara. Hakan bai hana shi jin wuyar azumin yau ba. Kan shi ke masa wani irin ciwo baya ga cikin shi da yake masa azababban ciwo. Tun kusan ƙarfe 10 na safiyar ya farka daga barci, ya gabatar da sallar asubahi, ya koma ya kwanta. Bai sake komawa barcin ba saboda wahalar da yake ji na azumin na bashi. Yanzu ne wani shaidanin zuciyarsa ke ƙarfafa masa gwiwarsa akan ya tashi kawai ya sha ruwa ya ci abinci saboda ciwon da yake ji na kai da yake tsananta a gare shi. Ya janyo jikinsa wajen firij ɗinsa da yake gefen gadonsa, ya kai hannu ya buɗe, sannan ya ɗauko robar ruwa mai sanyin gaske. Hannu ya sa ya buɗe, sai dai ya kasa kaiwa bakinsa, wanda ya kasa sanin dalilin hakan. Ya dai kasa kai ruwan duk da ƙarfin gwiwar da zuciyarsa ke bashi. Wayar shi ta dinga ƙara, ya waya da sauri inda take yashe gefen filo ya ɗauka. Ganin sunan Habib ya yi murmushi ya ɗaga. Habib ya ce da shi, "Ina ƙofar gidan ku fa." Ya ce, "Ok, shigo, ina ciki." Habib ya ɗan kwankwasa ƙofar ɗakin Imam. Imam ya ɗaga murya ya ce, "Shigo mana." Habib ya shigo ya ce, "Yau da ya gani na shigo, ka daina min mita, a daina min mita ko?" Imam ya yi murmushi yana ƙarasa buɗe robar ruwan hannun shi. "Ai ba zan daina ba in dai ba wuni ka zo min ba," ya faɗa tare da kai robar ruwan bakinsa. Habib ya saurin riƙewa yana cewa, "Me kake shirin yi? Ba dai baka azumi ba?" Ya jera masa tambayoyin a jere lokaci guda. "Bari kai dai bros, ina yi mana ciwon kai ne ga wahala yau sosai, na ma kasa barcin. Shine yanzu da na farka na ce bari kawai na sha ruwan, in ya so sai na sha magani na rama daga baya." Habib ya san kaɗan daga cikin irin wannan wautar ta abokinsa, sai ya murmushi ya zauna a gefen gadon ya ce da shi, "Yanzu kai saboda wannan zaka sha azumi? Sai ka ce wata mace. In dai ba wai ka riga ka sha ba, kada ka sha. Cin abinci da rana tsaka wannan ai sai mata." Imam ya gyaɗa kai ya ce, "No, ban riga na sha ba, amma ba zan iya kaiwa ba, ko tashi fa na kasa yi." Habib ya soma dariya. "Yanda ka wani narke kake kwance tun safe a gida yasa kake jin azumin haka? Haba abokina, girman ka ya wuce kai haka, shekarun ka sun wuce haka na ka karya azumi saboda karamar larura." Habib ya ƙwace ruwan da ya ɗauko ya rufe ya maida firij ɗin, sannan ya janyo hannun Imam ya ce, "Taso mu je, zaman da kai a gida ne yasa kake jin wahala azumi. Idan mun fito komai zai yi daidai." Dole ta sa Imam ya miƙe, domin duk cikin abokansa babu wanda yake ganin kimarsa da jin nauyin shi kamar Habib ɗin. Ya miƙa haɗe da hamma ya ce, "Amma fa bros, ko wanka ban yi ba, ba zan iya fita haka ba." Habib ya dafa kafaɗar sai ya ce, "Ba dole ka ji wahalar azumi ba? Tun safe kana naɗe a gado, har yanzu ko wanka ba kai ba. Je ka yi wankan, ba damuwa, zan jira ka, ka zo mu fita." Imam na shiga wanka wayar Habib ta soma ƙara. Yana ɗagawa ya ga maman shi ce. "Habib, kana ina ne? Na duba ɗakin ka baka nan." "Na fito ne mama, ina gidansu Imam Abdallah." "To ka biya makarantar su Bilal ka ɗauko shi." "To mama, amma direban su fa?" "Na aike shi kasuwa, na san kuma zai ɗauki lokaci kafin ya dawo." "To shikenan mama." Yana ajiye wayar ya duba agogo, yanzu ƙarfe 5, kuma 5:30 ake taso su. Imam ya fito yana goge jiki. "Kaɗan yi sauri, mama ta aike ni fa." Imam ya dube shi cikin zuciyarsa yana mamakin wai har yanzu Habib bai wuce aiki a gidansu ba. Duk ma'aikatan da ke gidansu har yanzu ba a daina shiga lokacinsa ba. Bai dai ga fuskar da zai bayyana wa Habib tambayoyinsa ba, dole ya haɗiye siye shiru. Imam ɗin ya ce, "Amma dai ka bari ne sallah ko?" Habib bai iya yin magana ba, ya dai girgiza kai na sarewa da al'amarin Imam, wai har yanzu yake tunanin yin sallar la'asar.
Abinda dama bai sani ba, rabansa da yi sallah tun sallar safe. Eh, tun sallar safe mana za a ce, tun da sallar asuba ce, amma sai da safe yake yin ta. Habib yana zaune yana kallon sa yana rama sallolin, zuciyarsa na yi masa kudirce kudirce akan Imam, musamman na fahimtar da shi cewa shi fa ba yaro bane, abubuwa da yawa na addini sun hau kan shi sun kuma zame masa dole, tunda ya ma gama fahimtar Imam ba wai takaddaranci ne yake hana shi bin abin da ya dace ba, illa rashin wanda zai dinga tunasar da shi. Har ya ɗauki mukullin motarsa, Habib ya ce, "Haba abokina, kai da kake jin jiki, yaushe kuma zaka iya driving? Kawai ka bari mu je a tawa." Imam ya cilla mukullin motar yana dariya, "Amma fa bros, na dan ji daɗi da na yi wanka, ba kamar ɗazu ba, wallahi har na ji ƙarfi a jikina. Ni fa har na ji tsoro da na ganka da farko, da na tuna da shagwabar ka sai na daina, na san halin ka fa." Imam ya yi murmushi, ramuwar sallah da yi yasa ya ji wani nishaɗin zuciya ne. Shi ke tuka motar don ya tabbatarwa da Habib yana jin sauƙi sosai. Sun ɗauko 'yan makaranta Bilal da Hauwa da Na'im. Bilal sarkin surutu shine ƙarami a ciki, yana ta bawa Imam labarin azumin da ya yi. Imam ya yi murmushi ya ce, "Har yanzu ɗin nan da ake rana, Bilal, kana azumi?" "Eh yaya, kuma ma guda 10 na yi. Anti Khadija ce kaɗai yau bata." Kafin ya ƙarasa Habib ya daka masa tsawa, "Keep quiet Bilal, ka cika surutu." Nan da nan Bilal ya nutsu yayi shiru, ya maimai dube shi yana dariya ya ce, "Ya zaka hana abokina magana? Yaron ne ya cika karaɗi." Daga nan suka ci gaba da hirarrakinsa har suka iso gida. Ba wannan ne kaɗai da ya shigo ɓangaren maman su Habib ɗin ba. To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.